Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta. Wayo ni duniya budurwar wawa.
Yanzu duba me ya amfanin wannan? To dubi banzan halin da kika koya wa 'ya'yanki. Kina gani kin burge? Da an yi magana sai ki rinka wani sumu-sumu kamar ta Allah. Eh mana kya karkata mun kai mana. Ai dama baki ɗauke ni surka wani abu ba. Wallahi.
Modi, barka dai, an zo lafiya ko?
Ya gida, ya aiki, ya
Alhamdulillah.
Alhaji, ai haƙuri. Ya zo ban gaya ma ba. Wallahi ni ma bai gaya ba, kuma bai yi min waya ba, kawai ganin sa ne kaɗan ya duro garin nan.
Ba matsala a himma, ai ka san a zo cin arziki gidan kama wani abu ne. Ka gane? Ba matsala, amma da fatan dai kun gaya ma matan gidan domin a riƙa ƙara muku abinci.
Eh, na gaya musu, kuma abinci an kawo mun ci mun ƙoshi. Ka ai ka ƙoshi ko?
A na ƙoshi sosai.
Kuma na gaya wa Zinatu. Hajiya Fauziya ce dai ban gaya mata ba. Ranka ya daɗe.
To ba matsala, in na shiga yanzu insha Allah zan sanar da ita cewa ka yi baƙo in Allah yarda. Saboda ita ma ta sani ko? Ka san halin yau da gobe. Amma dai sai a riƙa kula kuma sannan a rufe gida akan a rinƙa rufe gida akan lokaci saboda halin yau da gobe, ko ba ka ba?
Insha Allah.
To sai da safe.
Allah A gode.
Allah ya sa mu
A gode. Kai kuma yanzu ba yau binni shiga ƙauye irin shigar da kuke saka kaka ku haɗa kowane karkara nan in kai kare ne ajalinka.
Allah shirye ka himma. Har yanzu da wannan halin naka sai abin da ya gaba ma.
Ta ya zan canja? Kai ma an yanda kake haka kake dai da idan nan naka.
Gaskiya ka yi dacen gidan aiki. Ni ma da za ka ma hanya ai ko wankin mota da ko wanki da guga sai in dinga yi.
Alhaji dai yana da wani waje da ya buɗe injin niƙa. Na ga an kai buhun masara ya kai tirela ɗaya. In za ka yi aikin hin ce ba ka wajen niƙan nan. A samu wasan gileti. Kawai ka ringa niƙa. Kaga a sati ka zo nan sau ɗaya, ni ma na ɗan huta.
Ni na fi so na zauna guri ɗaya.
Ni ban fi so ba.
Babu wai ke kaɗai ce a falon ne ba kowa na ga kin zauna ki. Kin shiru.
Ba ni kaɗai ba ce. Ni da Fauziya ne yanzu nan ta tashi ta shiga ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka dawo kenan, sannu da zuwa.
Ya dawo. Me na samu ne? Dan zuba mu.
Wannan fa ba naka ba ne. Na baba ne.
Na ta ni? To ni ba abin da kika shirya miki to ne yayi ba matsala.
Watan ke kullum kenan ba ki da wani aiki sai dai ki kawo min abin da zai gina min jikina. Na gode, Allah ya saka miki da alheri.
Ai baba, wannan kawai san kai ne, ba a zan ɓoye miki komai ba, san kai ne da su. Wa ya taɓa min Nadiya ne nake jin kamar kukanta?
Ni ce na da ke ta ɗazu. Ni na yi tunanin ma fa ta yi bacci, ashe ba ta yi bacci ba. Ka san ita kukan nata in ta fara yanzu ta bari an jima sai ta ci gaba.
Faɗa suka yi da mai gidan shi ne ta yi fushi ta shige ɗaki.
Kai, wannan yaron Faisal baya jin magana baba.
A'a, kada ka yi saurin yanke hukunci. Ya yi drawing ɗinsa ne, shi ne ita kuma ta yaga.
To ai laifinsa ne ai. Ba na hana idan za su yi homework su zo falo su za su yi ba. Yana ina?
Eh, wasu ce ta janye su. Yanda ka san akuya haka take da son yaya.
Zinatu! Zinatu! Wa kina ina ne wai?
Gidana, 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 gidana.
Sanda zuwa, ai ban ji shigowarka ba.
Daga rana irin ta yau, idan yaran nan suka sake samun matsala kika saka baki, zan miki mummunan hukunci wallahi.
Amma
Amma me? Me za ki faɗa min? Baba ce za ta miki ƙarya ko waye?
Ai gara da ta nuna ma halin nata. Wataƙila kai ka isa da ita.
Kin ga irin tarbiyyar da yake koya ma yaranki ko? Gaba ɗaya san ba sa girmama ni.
Kai kam ka yi haƙuri, ka san lamarin yara sai a hankali.
Ka ji aikin hankali kenan. To wacce ake wa gyara daban, wacce take ba da haƙuri daban. Haba.
Allah wace zuciyarka.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba, ba dan kai ba Allah.
Ni na rasa wannan munafunci na Zinatu. Kamar ba ta cin abinci, ta koma sai ka ce akuyan mayu.
Baba, wallahi bakin hali ne kawai ta ɗaura makanta.
Ai ko bakin ciki zai kashe ta. In dai hassada ce da bakin ciki ta haɗu da shi. Wallahi.
Ni ke daɗi ko da ba za mu rabe ba, ya zama ni na zama kai, ba ranar rabuwa ne wuya ko daɗi, ni da ke ba za mu rabe ba, ka zama ni na zama kai, ba ranar rabuwa. Ba ɗaya kai wurin zuciya kai.
Kai Garzali, duka ka cika mutane kunne da wannan waƙa ta kauce ko daɗin ji babu. Kai dai da mawaƙi ba ka ci abinci a wannan sana'ar ba. Ko da yake ba laifinku ba ne, laifinki ne Mariya, ke yake ɗaure musu gindi. An ba ka wace yara sai ka ce ‘yan fata ba ku ba kula al'amuransu. Yanzu kalli wancan yarinyar tana can ta rufe kanta a ɗaki. Ke ko kina nan kina faman tsintan shinkafar nan wanda alhali ta ya kamata a ce ta zo tana wannan aikin.
Haba dan Allah dan Annabi. Yanzu kai shi kenan yaro shi kadai ka sa wa ido a gidan nan? Dan Allah ka rinka barin su suna sakewa a gidan nan. Kai baka da aboki ka danga ba sai 'ya'yanka?
Ai gaskiya ne, ke ma kin san gaskiya nake faɗi. Saboda Allah ban da rashin san gaskiya kalli yarinyar nan fa. Ai ta kawai ta zo tana wannan aikin. Sai dai ta je ta kwanta.
Dan Allah dan rage tsawo. Zauna ka huta. Ka daina wannan baɗo ƙofar. Na dalili. Haba. Da al'amarin nan kai haƙuri, ai abin nan ne menene a ciki?
Ah, Lamra. Allah dai ya biya. Irin wannan wanka haka. Ai wannan sai ki haɗa gosulo.
A'a ka gani kan yaya, karka wani ziga ni ba wani magana haka kawai.
A maƙiyanki fadawanki. Aha.
An fito?
Baba ina kwana?
Da ban kwana za ki gani?
Wato, mai nasara binciken ya bamu gaba ɗaya mun bincika mun gane ba ta da matsala ƙwaƙwalwa ta ko kaɗan.
Haba, ai na gaya maka. Ni dai na san babu abin da yake damun wannan yarinyar in ban da yarinta.
Akwai wasu abubuwa da zaka ga yara suna tashi da shi. To in ba a yi sauri an ankara an ɗauki mataki a kai ba, zaka ga abin ya girmama ya zama babba. Misali, kamar dai yadda Nadiya take wasu abubuwan.
To amma ni abin da yake bani mamaki shine yaya aka yi ta faɗi jiya cikin dare a gida, shine abin da yake ɗore mun kai.
Ba mamaki ko akwai abin da ta gani wanda ya razana ta, ya firgita ta.
Doctor, na fara tsorata da irin abubuwan da nake gani a jikin Nadiya.
Kar ka samu damuwa. Zan ɗora ka akan wasu magunguna, in dai ta amfani da su insha Allahu za a samu waraka, komai zai zo ƙarshe.
Sannan bugu da ƙari ka sani mai nasara, dole sai ka tashi ka tsaya kan addu'a.
Insha Allah, in Allah ya yarda. Yanzu za mu iya tafiya gida kenan in babu wata matsala?
In babu wata matsala, za ku iya tafiya.
To masha Allah. Ta yanzu.
Baba ga abinci. Baba ga abinci.
Ina sauran yara? Na waziri kawai ya zo ya gaishe ni.
Wallahi baba mai saboda ciwon Nadiya makara muka yi ba ma yi girki ba. Makaranta ma ba su tafi da abinci ba haka suka tafi.
Kawai dai ki ce kin hana su zo su gaishe ni. Shi na waziri ai uwarsa ma ba ta nan. Amma kuma ya iya tasowa ya zo ya gaishe ni.
Ki yi haƙuri.
Riƙe haƙurinki da kike bani. Ki dai Zinatu ba ki ji daɗin halinki ba wallahi. Wannan baƙin halin naki ba, wallahi ba ki ji daɗin shi ba. Allah ne kaɗai ya san abin da kika yi wa yarinyar nan har aka tafi asibiti. Saboda baƙin hali amma kika kasa bin su ma sun tafi asibiti kika kasa bin su.
Na so haka, amma mai nasara ne ya ce in tafi gida saboda in kwana da yara.
Kinga, rufe min bakinki. Inda kin yi niyyar zuwa ki kwana a da kin je.
Allah ya huci zuciyarki babu Mero, ki yi haƙuri.
Dan Allah ki ɓace min daga nan in daina ganin ki. Ɓace min da gani.
Ki yi haƙuri.
Bani da kowa, bani da komai, sai ikon
Shikenan.
da
Abin da kika iya kenan.
Ni cikin gidana na rasa komai, duk wani gata ba na samu.
Umma.
Na'am. Yawwa albarka.
2000 a ɗauka a bawa Garzali ya siyo min kifi ki min farfesu.
To.
Kafin na dawo.
Shikenan wannan 3,000 kuma ba.
3,000 daga ciki a ɗauki 1,000 a bashi ya je yo cefane. Dan Allah Umma a saka min yaji, kin san ina son yaji sosai.
Eh sosai ma. Ya ji attarugu ko?
Yawwa ya ji attarugu da albasa. Sauran ragowar canjin kuma ki riƙe kawai.
To shi kenan.
Bari in je in dawo.
Ai an gama, Allah dai ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kaɗa hau.
Yau baba. Dama zan je gidan su ƙawata ne Farida, na ce bara in sanar da kai.
Jiyan da yake kina gani na nan a zaune shine yake sanar da cewa za ki fita. Da can da yake fita ki taɓa sanar da ni cewa za ki fita? Da yake fita zuwa yawon naki. Eh?
Kin ga ta shige sauri ki ce. Ki ce ina gaida mamanta kin ji?
Ke dai Mariya, ba ki ci gaba da gida. Ba ki ci gaba da kusantar da ita abin da ya dace.
Kar ka zauna fa, ka da ka je ka siyo kayan cefanen nan. Eh, za ka je ka siyo attarugu don bakin titi gurin Baba Mansur.
Ke dai ki ji tsoron Allah Mariya.
Ina tsoron Allah kai ku saboda Allah ba za ka gane ba ne. Yarinyan nan ka daina tsangwala mata, gidan wani fa za ta. In kana nuna mata kyamata sai ta rinka gudunka ta bandare maka. Amma in kana jawo ta a jiki sai ka ka san komai nata. Ai ta ya mace ba a mata irin wannan. Inuwar gidan wani ne fa. Haba dan Allah.
Ke saboda wannan kuɗin da take baki shine baki fita ya gaya mata gaskiya.
In dai kuɗi ne kai ma an gwada buɗe sa aljihunka.
Me zai da kuɗin nata?
Ba komi karɓi.
So nawa take baki?
Wallahi karɓi.
Haram.
Haram.
Sai wannan kuɗin nata.
Ai mun cinye ta a bakin gado tuni in dai haram ce, in dai haka haram take to mun cinye ta a bakin gadajen mu.
Ku da ya dame ku ku je ku yi ta ci amma ni.
To ba na halak ɗin ci. Na halak ɗin take bani.
To me?
Yawa magana alƙawarin nan da muka yi da ke kulab ɗin mu sun da za mu siya ne. Shi yasa na biyo ki na ƙara tuna miki.
Tab, ai kwa ka lashe. Dan yanzu haka da ka ganni bani da wani wadataccen kuɗi, sai dai ka tara gaba idan an ci kasuwa.
Amma dai a yanzu kan bani da shi.
To shikenan, tunda haka ta faru ya ban na sa kati mana.
Wannan kan akwai su. Gashi.
A to Allah ya taya miki.
Sani Nadiya, tashi ki sha lifta. Ko kya ji ɗan daɗi sannu.
Karɓi ki sha. Maza ki gasa cikinki. Yi miki ɗan ɗumi ko?
Sannu Nadiya.
Ai Zinatu ke ce da sannu. Kina iyakacin bakin ƙoƙarinki a lamarin ciwon yarinyar nan. Allah dai ya saka miki da alkhairi.
Ai babu komai. Ai ɗa na kowa ne. Allah dai ba ta lafiya.
Wai ku tsaya. Wai ni tun da kuka dawo, ba wanda ya ce da ni komai.
Ai baba dama so nake wai in bayan na fito sai yanzu in faɗa miki da abubuwan da suka faru.
Amma dai ba fita za ka yi ba. Tunda tun jiya da ka dawo, baka wani ɗan huta ba bare ka samu kai bacci.
Eh, gaskiya fita zan yi saboda akwai kayan da aka kawo kuma ya kamata dole in je in duba su.
To in ban da abinka, da ba sai ka nemi wani ba ka ɗora shi ya je maka ba. Ka kwanta ka huta, ita fa lafiyan nan fa lallashinta ake yi.
In kawo maka abinci nan ne ko kuma za ka je danin ka ci?
A'a bashi, idan na gama na je can in ci.
Amma dai ina fatan ba wani abu likitan ya ce yana damu ta ba ko?
To, an shiga da ita dai an je an yi mata gwaje-gwaje a ciki har da gwajin ƙwaƙwalwa aka yi mata. Sannan likita ya rubuta mana magunguna ya ce a je a siya a ringa bata tana sha.
Kwakwalwa kuma? Me haɗa ta da kuma ciwon ƙwaƙwalwa?
Ai ni baba, lamarin ciwon yarinyar nan ya fara bani tsoro.
Kuma an tabbatar da babu wani alamun duka ko wani ya mata wani abu ba.
To baba waye zai riƙe ta? Kina kallo muna zaune kawai ta tashi ta shiga ɗaki sai ihunta kawai aka ji.
To ai abin da nake zargi kenan. Me ya sanya sai bayan da Zinatu ta shiga ɗakin sannan aka ji yarinyar nan na ƙara?
Baba, ita ba Zinatu tana shiga ba iske ta tai a haka babu kuma abin da ta yi mata.
Ka gani fa na yi waya ma da su mama suna kan hanya suna tahowa. Ina ganin fa ya kamata a ce mu fara yi wa yarinyar nan maganin Hausa ko aljanu ne suke damunta.
Dalla wannan wace irin magana ce kuma? Wani irin magana ce ana magana kina magana wani aljanu? Aljanun me? Wani aljanu ne za su shafe ta?
A'a, mai nasara. Wallahi magana Foziya tana fa kan hanya fa. A gwada na Hausan nan. Ka san fa wannan zamanin na yanzu. Aljanun nan fa turawa mutum ake yi. Amma kullum mu muna addu'a Ubangiji Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu daga gare su.
Mai nasara, idan ka gama zan bi ka ka sauke ni a gidan saboda zan duba mama ba ta da lafiya.
Ki kuma tuntuni bai kasa yi min magana sai a wannan lokacin da zan fita. Tuntuni baki ga magana fitan ba sai yanzu. To ai da kama hanya ki fita kawai ba sai kin gaya min ba.
Allah ya baka haƙuri.
Kin ga. Sauri nake ana jira na. Kawai ni bari in je. Idan Allah ya sa na dawo kawai na biyo mutu ta aiki.
Gidana, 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 gidana.
Zinatu. Ki har yanzu sha-sha-sha ce. Kin taɓa ganin inda za a yi tafiya ranar ake fafe gora? Haba Zinatu. Sha-sha-sha. Duba. Yanzu ke ko irin ma ya karerayen nan ta maza ta mata da ake wa miji baki iya ba. Dubin ta dan Allah. Wannan aike ce buza gada. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai, wannan shashancin naki ya kai inda ya kai.
Bani da kowa, bani da komai Sai ikonka da yake kare ni cikin gida.
Zinatu, Zinatu baki ba. Wannan aiki ce guza gada.
Na rasa komai.
Gaskiya mutumi na ba ƙaramin daɗi kake ji a gidan nan ba. Daga zuwa na fa na ga abinci kala kala ake kawo maka ba.
Kai abinci kala kala kawai wannan ka gani? Amma ai sai an sha wahala ake ci ko?
To wani wahala ne a gidan nan? Gaskiya kai malalaci ne.
Eh, ai haka zaka ce dole. Tunda ba kai kake shan wahala ba, ni nake sha. Kai a banza kake ci.
Shi yasa nace ni ma ka dan sama min wani waje a cikin dan raka ba.
Wai yaushe ma zaka koma ne da Allah? Saboda ina da wani ɗan sako da zan baka ka tafi min da shi ƙauyen nan.
Shi yasa ma nace ma ka gabatar da ni a wajen masu gida. Kar su ga kwana 2 ban tafi ba.
Amma dai zaka je cikin gari ko? Ka ɗan ƙarasa kwanakin ka a can.
Ina zan je da ya wuce wajen ka Himma? Kar fa ka manta saboda kai na zo birnin nan.
Ai ko idan saboda ni ma ka zo, to dole kai haramar komawa. Saboda ni fa ba zai yiwu ba, wallahi zuwanka ba zai kashe min aiki na ba.
Haba Himma, ni ne zan yi sanadiyan barin ka wajen aiki? Kar fa ka manta jiya da kama ma Alhaji magana ya ce ba damuwa.
Ba so yake ba. Kawai ya dai gaya ma ne na yan birni waye wa yan birni, amma baya so. Mu mutanen ƙauye mun fi su san baki. Yan birni na yake son wani bako? In dai ba da wani abu ka zo ba. Wani shawara ɗaya zan baka, in za ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ba kuma duk abin da biyo baya kanka. Idan za ka ɗau shawara gobe ka haɗa ina ka ina ka. Ina da wasu ƴan kuɗaɗe nan haɗa ma kawai kai tafiyar ka gida. In na zo nan ma haɗu. Ga Alhaji na, kar ka biyo ni, ka tsaya. Alhaji barka.
Gaskiya ƙawata ko zuwa yanzu ya kamata a ce kin yi mota. Don gaskiya ba girman ki ba ne a ce muna yawo a keke kullum.
Su mota manya. Ni bana bin alhazan birni da zan mallaki mota. Kinga ko wacce take bin alhazan birni ita ce ya kamata a ce ta mallaki mota.
Wai ya kike abu kaman baki waye ba? Sai wanda yake bin alhazan birni tukun ne zai yi mota?
Kwarai kuwa, dole sai masu bin alhazan birni ne za su mallaki mota. Kin ga kuwa ni bana kwashe-kwashe. Iya mai nasara kaɗan nake tare da shi, kuma shi dama ba attajiri ba ne, kuma a haka nake son kayana.
Haba ƙawata, wai ya kike abu kaman baki waye ba? Ki dubi irin surar ki fa da halittar da Allah ya miki. Wallahi da ni ne ke, da kin ga layi.
Ke ma ai kina da naki dirin. Me zai hana ki gwada taki sa'ar a gurin alhazan birnin? Ai kin ga ke ma sai ki samu mana motan ko?
Allah ya baki haƙuri.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani gata ba na samu, amma bani da damuwa, na san kana tare.